أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ‘Yan uwa musulmi, yau ma Allah ya sake haɗa mu a wannan tasha mai farin jini, wannan tasha mai albarka, wannan tasha wadda ba ta yi ƙasa a gwiwa ba, take kawo mana asararu na jalabi, dafa'i, magunguna, laƙunƙuna da dai sauransu. Har kullum kar dai a manta a danna mana subscribe idan wannan ne farkon shigowanku. Idan har kun riga kun yi subscribe, to a danna like domin samun izinin amfani da wannan sirrin da muke ba da. A yau, ‘yan uwa musulmi, muna nan tafe ne da sirri na mallaka. Wannan sirri na mallakar miji ne da kuma cin dukiyar miji. Shi wannan sirri yana da matuƙar amfani saboda kusan ko da yaushe akan kawo mana ƙaran maza azzalumai, wanda za ka ga zai je ya kashe kuɗin shi, ya ci daɗin shi a waje, ya kashe kuɗi wani a teburin mai shayi, wani kuma zai je hotel ko restaurant ya ja girki mai kyau, amma zai bar wa matar shi kuɗi ɗan kaɗan wanda ba zai isa ko ruwan kirki su siya su sha ba. Sannan ga wasu, wani ma har da dukan mata wanda da cin zarafi da zage-zage. To shi ya sa muka ga ya kamata mu yi wani abu na taimako wanda za mu iya taimakawa irin waɗannan matan. Amma da sharaɗi, duk wacce ta je ta yi amfani ta cutar da mijinta, to ba mu yafe mata ba, kuma ba mu ba ta izini ta yi mana amfani da sirri ba. Wannan sirrika muna ba da su ne don gyaran aure, ba don ɓata aure ba. Gyara sunnan ma'aiki. To wannan sirri dai, kar mu cika ku da dogon surutu, mun riga mun yi sharaɗi dalilin da ya sa muka ba da shi da kuma wanda zai iya amfani da shi da wanda ma ba zai iya amfani da shi ba. So bari mu ba ku bayanin yadda shi wannan sirri yake. Duk wacce take so ta mallake mijinta kuma ya zama tana samun alkhairai daga wurinsa a ko da yaushe, to ta rubuta wannan sirrin ko kuma ta sa a rubuta mata. To da farko za a rubuta Jauharatul Kamali daga farkonta har ƙarshenta ƙafa ɗaya. Daga nan sai a rubuta wannan ayar ƙafa bakwai. A ayar kamar haka: Summun bukumun umyun fahum la yafqahun. Ƙafa bakwai za a rubuta ta tare da wannan hatimin da kuke gani akan sikirin ɗinku, shi ma ƙafa ɗaya. To sai a rubuta sunan mijin a cikin hatimin. To sai a samu sabuwar ƙwarya, sai a wanke rubutun a cikin wannan ƙwaryar. Daga nan sai a samu kafi malam da ruma fada. Wasu ciyawoyi ne waɗannan, in an je wurin masu saida magani za a same su. Sai a daka su a sa su a cikin wannan rubutun. Daga nan sai ki bari in magaribar farko ta yi, to sai ki yi wanka da shi wannan rubutun a wuri mai tsarki. To idan gari ya waye da safe, to sai a rubuta wannan ayar: Wala saufa yu'tika rabbuka fatarda. Amma sanda za a rubuta, in aka zo wala saufa yu'tika, to sai a buɗe kaulasan ɗin, wato kafin ɗin, sai a sa sunan mijin. Daga nan sai a ci gaba, rabbuka fatarda. Bari in maimaita, in aka rubuta wala saufa yu'tika, sai a ja kafin ɗin ko kaulasan ɗin, sai a rubuta sunan mijin kenan. Ko kuma an zo daidai wala saufa yu'tika sai a tsaya, sai a sa sunan mijin. Aka rubuta sunan mijin, to daga nan sai a ci gaba, rabbuka fatarda. To sai ki yi laya ƙarama da ita wannan ayar da kika rubuta kika sa sunan mijin naki, to sai ki sa shi a cikin gashin kanki. To insha Allahu rabbi kin mallaki mijinki, kin gama. Kuma za ki ci dukiyarki, zai ringa sakan miki aljihunsa, ba maganar tsuke aljihu. Amma kamar yadda muka faɗi, kar a cutar da shi. Mun ba da shi ne saboda maza masu cutar da matayensu, a kula sosai. In kai ka cutar da shi, Allah zai saka mashi, za ka ga sakamako tun a duniya. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.